Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, Ubangiji madaukakin sarki shine mai kowa mai komai, shine mahaliccin dukkan komai, shi ya sanya wa abubuwa sababi, shine gatan mara gata, shine ake komawa zuwa gare shi lokacin da dukkan wani sababi na duniya ko wani sababi da ake gani za a iya neman sa ya ƙare. Shine tsani na ƙarshe wanda shi ya dace a kowane lokaci ya zama a kusa. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki a cikin irin hikimarsa ya sanya addu'a ibada ce, sannan kuma sababi ne na samun fa'idodi da yawa daga Ubangiji maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki ya umarci bayinsa da kansa da su ringa roƙonsa. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'awatad da'i idza da'an. Ce da bayina idan sun tambaya a kaina ni ina kusa, kuma ina amsa addu'ar mai addu'a duk lokacin da ya kira ni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce addu'a ibada ce. Shi yasa ba a cewa a roƙiwa ne, ko da mala'ika ne, ko da annabi ne, ko da wani mutum ne na gari, ba a roƙonsa. Wanda ake roƙa Allah ake roƙa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa iza sa'alta fas'alillaha, idan zaka roƙo ka roƙi Allah, wa iza sta'anta fasta'in billahi, idan zaka nemi taimako ka nemi taimako a wajen Allah madaukakin sarki. To ɗan uwa, addu'an nan me fa'idarta? Imam al-Ghazali Allah ya ƙara rahama a gare shi ya ce tana daga cikin fa'idar addu'a babba mayar da alqada wal qadar, abin da Allah madaukakin sarki ya rubuta shi ya kaddara a cikin hukuncinsa cewa wannan abin zai faru, wani bala'i da zai faru, to ba abin da yake mayar da shi sai addu'a. Malamai suka ce Allah madaukakin sarki ya riga ya hukunta, tunda Allah ya riga ya hukunta ya kaddara, me na kuma a ce a yi addu'a? Ce ta ai yana daga cikin addu'ar ita kanta, wato ita ma ɗin kaddara ce kuma ƙaza'un ɗin ce, domin Allah Maɗaukakin sarki ne ya hukunta cewa ka yi ɗin sai ya sauya abin daga bala'in sai ya koma kuma sauƙi a tare da kai. Domin idan Allah Maɗaukakin sarki bai so ba sai ya baka daman maka koma zuwa gare shi ɗin ka roƙe shi ba, sai bala'in ya ta casa ka, kai ta shan azaba ba tare da ka koma zuwa gare shi ba, ka kasa gane hanyar da zaka tafi zuwa gare shi. Amma lokacin da Allah Maɗaukakin sarki bala'in ya tunkaro ka, ka firgita, ka juya kaga babu kowa sai shi, a lokacin shi kuma Allah munna yake da kai, lokacin cap kana faɗa Allah ya karɓa ba. Malamai suka ce yana daga cikin wanda Allah Maɗaukakin sarki yake amsa masa addu'a ba tare da wani abu ba, ba tare da kallon halin da yake ciki ba, ko da kuwa shi ya fi kowa sharri da kafirci, shine mutumin da ya shiga cikin hali na larura ta ƙarshe, wanda ya shiga cikin halin kunci ba shi da wani abu, to a lokacin Allah Maɗaukakin sarki yana kiran Allah, Allah yake amsa masa. Domin Allah ce amman yajibul mudarra iza da'ahu, lokacin da ka kai wannan lokacin, da musulmi da wanda ba musulmi ba, da na kirki da na banza, kowane ne mutukar ya kai wannan lokacin yana kira Allah Maɗaukakin sarki amsa masa yake. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki wannan sababin da yasa, saboda Allah ya juyar da irin waɗansu bala'o'i da suke tunkarar mutane. Malamai suka ce addu'a tana da ladabai wanda yake ya dace mutumin da zai yi addu'a ya ringa hararo su a tare da shi, saboda ya samu sauran biyan buƙata daga Ubangiji maɗaukakin sarki. Na farko suka ce ya ringa duba zamanin da ya dace ya yi addu'ar ita kanta. Ba ko da lokaci ba ne malamai suka ce mai addu'a zai addu'a lokaci ɗaya ya ga faraj. A'a, akwai lokacin da ake zaɓa. Shi yasa malamai da yawa sukan ajiye addu'o'insu zuwa ga ranar Arafa, Ana ajiye su zuwa ga watan Ramadan, ana ajiye su ranar Juma'a, ana ajiye su wato sulusun dare na ƙarshe, ana su ajiye su lokacin sahur. Duk wannan lokaci ne wanda yake mabuɗi ne. Idan mutum yana riƙe irin wannan lokacin, Allah Maɗaukakin sarki da ya kira, Allah Maɗaukakin sarki yake amsawa. Sannan kuma sai ya duba hali, shi kansa halin da yake ciki, hali ma yakan sa addu'an mutum ta samu karkuwa da wuri. Malamai suka ce kamar mutum ya samu halin kansa yana sujada. Lokacin da mutum yake sujada, a wannan lokacin yana kusa da Ubangiji Maɗaukakin sarki, Allah Maɗaukakin sarki yakan amsa addu'arsa da wuri. Lokacin da ake yin iƙama sallah, da bayan an yi iƙama, duk wannan lokaci ne wanda yake hali ne Allah Maɗaukakin sarki yake wato amsa addu'a mai addu'a. Sannan da lokacin da ka ji cewa kai kanka zuciyarka ta yanke, ta karaya, ta san cewa yanzu kwata-kwata ba ta da hope a kowa da komai a wannan lokacin. To daga lokacin da ka samu cewa duk wani sababi na duniya, wani ƙarfi naka na duniya, kan cewa yau gatanka ya ƙare gaba ɗaya, lokacin da ka samu wannan a cikin zuciyarka, to nan lokaci ne na tafiya wajen Ubangiji Maɗaukakin sarki kai tsaye. Da ka ji shi kuma Allah yake karɓar ka. Ku duba rahmar Allah, ƴan uwa. Sai ka gama yawonka, sai ka gama biye-biyenka, sai ka gama jin cewa duk cewa kana da wani gata, gatan ya yanke, ya ka rasa shi. Daga lokacin da zuciyarka ta nuna ma wannan, zuciyarka ta tsaya cewa lalle babu wani gata sai na Allah, shi kuma a lokacin kana kiransa cap, Allah Maɗaukakin sarki yake amsawa. Sadaka sai mutum ya duba irin wannan halaye. Sannan daga cikin wato ladabai na addu'a, mutum idan zai addu'a ya ringa hararo abin da yake nema a cikin zuciyarsa, ya ringa kuma kawo girman Allah da cewa shi kaɗai ne mai yi. Lokacin abin yana cikin zuciyarka tare da ƙasƙanci, to Allah Maɗaukakin sarki yana amsa addu'ar mutum da wuri. Sannan yana daga cikin abin da yake jawo amsa addu'a shine mutum ya nace wajen yin addu'ar. Ka nace, kai tayi, kai tayi, kowane lokaci kana yi. Idan ma za ka yi duk abin da za ka roƙa, malamai suka ce maimaita shi sau uku, kai tayi, kai tayi, kai tayi, kai tayi, kai tayi. Wannan nacin yana daga cikin abin da yake jawo cewa Allah Maɗaukakin sarki ya amsa wa mutum addu'a. Sannan yana daga ciki, idan mutum zai buɗe addu'arsa, ya buɗe da yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, sannan kuma da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai sannan suka ce yana daga ciki, idan cewa lalle kai azzalimi ne, ka kama haƙƙin wane, ka riƙe kaza, ka riƙe kaza, to ka tuba zuwa ga Allah. Idan akwai abubuwa da yake hannunka na mutane, ka je ka mayar musu. Idan ka mayar musu, to ka koma zuwa ga Allah. To Allah Maɗaukakin sarki sai ya kalle ka. Amma sabo na yau da gobe wanda ɗan adam baya rabuwa tare da shi, malamai suka ce kar mutum ma ya lura da wannan, ya tafi zuwa ga Allah. Domin Imamun Nawawi, Allah ya ƙara rahama a gare shi, a cikin Al-Azkar ya ce Sufyan ibn Uyayna ya faɗa, ya ce tafi zuwa ga Allah, kar ka kula da cewa kai kana cikin wani hali na sabo, domin Allah Maɗaukakin sarki ya amsa wa wanda ya fi kowa sharri a duniya addu'arsa. Shaiɗan ya yi addu'a, ya ce qala rabbi anzirni ila yawmi yub'athun, Allah kar ka kashe ni sai zuwa ranar da zaka tashi alkiyama. Ya fi kowa sharri, amma kuma Allah Maɗaukakin sarki ya amsa addu'arsa. Ya ce to amma abin da yake na al'umma ne, na mutane ne, mai musu wancan kuma tsakaninka da kai da Ubangiji ne. ‘Yan uwa, sirrin wannan rayuwar da zaman ta lafiya shine a ce kullum kana jin cewa kana da wani madadi daga sama, kana da wani ƙarfi daga sama, kana da wani abu da zaka nema a wajen Allah Maɗaukakin sarki ka same shi, kana jin cewa lalle Allah Maɗaukakin sarki ya ishe ka, ya zama gatanka. Idan mutum yana da wannan, wallahi a rayuwa a kowane lokaci hankalinsa zai kwanta, a kowane lokaci hankalinsa zai kwanta. Shi yasa zaka ga manyan malamai suna da maganganu da yawa waɗanda suke wa Allah bambaɗanci, wanda suke wa Allah kirari, saboda neman abin da Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai yake bayarwa. Akwai wani malami daga cikin malamai a zamanin nan, Allah ya masa rahama, ya shiga cikin rashin lafiya, aka kasa ma musabta me yake damunsa. Bayan tafiye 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 da ya sha da wahala, na karanta a cikin littafinsa, ya ce wajen 1970s haka abin ya faru da shi, a lokacin ya kai kusan shekara 70. Ya ce duk abin da likitoci suka yi a duniya sun kasa, kawai shi Allah ya taimake shi ya rubuta wata abin nan kasida ta kiwa Allah kirari.
Ya roƙi Allah maɗaukakin sarki, ya ce wallahi da yawan nan shikenan sai kawai Allah sai duk ake to waya ake ne menene ma an kasa gano ma abu irin wannan. Da kansa yake faɗa, yake cewa haka ta sake samun sa, ya ce amma na biyu sai ya ji kunya Allah. Ya kai shekara 95, ya ce lokacin yana kusan shekara 90 sai kuma rashin lafiya ta sake zuwa mai zafi. Da ta sake zuwa mai zafi, sai ga yana nema hankalinsa ya gushe masa, sai ya ɗau alƙalami, sai ce: Allah, kar ka hana ni in karanta in gane, kuma kar ka hana ni in iya faɗar abu na gaskiya. Allah, kuma kar ka hana ni wato a tambaye ni ko a faɗa min abu in kasa gane shi yadda yake. Bayan yawa Allah kirari, sai ce: amma na ji kunya in sake tambaye ka lafiya, abin da kai mun ya ishe ni, falalarka ta yi mun, ni dai kawai abin da nake so, Allah, kar ka sa hankali na ya gushe. Ya kai shekara 100 a duniya, amma a cikin shekara 100 ɗinan da Allah ya masa, wata 6 ne kawai bai iya rubutu ba. Wata 6 ne kawai bai iya rubuta wani abu ba. Saboda ƴan uwa, ya dace mu nemi irin waɗannan abubuwan da ake wa Allah kirari da su, ai wa Allah bambaɗanci. To idan ka shiga sai Allah maɗaukakin sarki ka. Ƴan uwa, dukkan wannan halin da muke ciki, da kuncin da muke ciki, da komai da muke ciki, Allah maɗaukakin sarki fa baya so ya gamma a cikin kuncin. Kuma idan mun shiga cikin kuncin, ba zai ƙara wa Allah wani abu ba, ba zai rage wani Allah wani abu ba. Idan kuma Allah ya yaye mana duk gaba ɗaya, ya sanya komai ya tafi, ba zai rage Allah da komai ba. Sadaka mu ne ya dace mu duba halinmu, mu gyara kanmu, mu koma zuwa gare shi, domin kullum falalarsa a buɗe take, baiwarsa ta kowa ce, nagari da ba nagari ba, musulmi da wanda ba na musulmi ba. Ya dace ƴan uwa mu koma zuwa gare shi. Yana daga cikin bambadancin da wasu daga cikin malamai suke yi, mu karanta shi mu ma sai mu rufe addu'a da shi. Wani malami, Abul Qasim Al-Andalusi, Allah ya ƙara rahama a gare shi, wata masiba ta sauka a gare shi, ya koma zuwa ga Allah, ke cewa: ya man yara ma fi dhamiri wa yasma'u, antal mu'addu li kulli ma yutawaqqa'u, ya man yurajja fi shada'id kulliha, ya man ilayhi al-mushtaka wal mafza'u, ya man khaza'in judihi fi qawli kun umnun, fa innal fadla indaka ajma'u, ma li suwa faqri ilayka wasilatun, fa bil iftiqari ilayka faqri adfa'u, ma li suwa babi, ma li suwa qar'i li babika hilatun, fala in rujidtu fa ayya babin aqra'u, faman allazi ad'u wa ahtifu bismihi in kana fadlika an faqirika yamna'u, hasha li fadlika an tuqannita asiyan, al-fadlu ajzalu wal mawahibu awsa'u. اللهم إنا نسألك سترك رضاك، ونسألك عفوك وعافيتك، ونسألك رزقك وغناك، ونسألك اللهم حسن الخاتمة والفوز بالجنة والنجاة من النار. وصلى اللهم وسلم وعني وبارك على محمد وآله وصحبه أجمعين.